Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataya ne a kaina. Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki.
Bismillah, shigo.
Sadiq, ya gidan naku haka so unkept? Kalli wannan bolar. Ya kuka bar bola haka a cikin gida?
Eh, kar ka damu da wannan, sai ya cika za a kwashe.
Sai ya cika kuma? Ai ya kamata ku dinga kwashe shi akan lokaci. Wannan zai iya kawo sauro da sauran cututtuka. Nan ma kwano. Sadiq, ai na ɗauka za ku kira injiniya haka a yi renovating gidan ko fenti ne haka a yi da 'yan sauran gyare-gyare.
Alhaji, ai ka san abubuwan ne da yawa, kuma mu masu ƙaramin ƙarfi ne. Ba za mu iya yin abu a cikin ƙanƙanin lokaci ba.
Sadiq kenan. Ban da abinka, kai da zaka samu miliyoyin kuɗi idan ka kammala aikin nan, ai bai kamata ka ji ƙyashin batar da kuɗi ba. Da ko loan ne sai ka je banki a baka.
Alhaji, a dai haƙuri da abin da ya samu. Ai muna iya bakin ƙoƙarin mu a haka.
Ya na ga gidan kaman babu alamar AC?
Ai ba mu da AC a gidan nan.
Babu AC? Ka ce rayuwar ɗana tana cikin haɗari. Haka kuke rayuwa babu AC?
Ai muna da fanka a kowane ɗaki, kuma ana samun wuta lokaci zuwa lokaci haka.
Fanka kawai? To yanzu Faisal da yake iya bacci da fanka? Well, babu damuwa, mu je na ga halin da yake ciki. Wani ɗaki yake?
Yana nan.
Faisal, kai ne ka lalace haka?
Ni ne, Daddy, Daddy, dan Allah Daddy ka taimake ni Daddy, ka ɗauke ni daga gidan Daddy, wahala kawai nake sha a gidan nan.
To, Faisal, kai ne ka dage lalle sai ka koyi rubutu, sai ka zama marubuci. Ka jefa kanka a cikin matsala, dubi yadda ka lalace. Sadiq, ya kai kwana nawa bai ci abinci ba?
Ai wannan yaron Alhaji kullum sai ya ci abinci a gidan nan Alhaji. Aƙalla ma sai ya ci sau 5 a rana.
Yana cin abincin sosai lalace haka? Baka ganin yanayinsa ne? Sadiq, gaskiya ban ji daɗin abin da na gani ba. I'm truly not happy. Ya kamata ɗana ya samu kulawa sosai tunda kuɗin da za a biya ku yana da yawa.
Alhaji, mu da muke cikin gidan nan mu kaɗai muka san irin ɗawainiyar da muke da wannan yaron.
Wani irin ɗawainiya kuke yi?
Wace ɗawainiya kuke da shi? Dubi yadda yaron nan ya zama. Tun farko sai da na gargaɗe ka akan yadda yaron nan yake rayuwa. Na kuma gaya maka lallai idan har aikin nan zai yiwu, ya zama wajibi ne ku kula da ɗana kamar yadda mu ma muke kula da shi a gida.
Daddy, abin da baka sani ba ma Daddy. Tun ɗazu Daddy na ce wa Sadiq ya mun odar cikin biryani Daddy. Ya ƙi ya mun. Tun ɗazu ina jiran abu Daddy, sun ƙi su kawo mun Daddy.
You see? Ka gani?
Haba Faisal, tun ɗazu fa baba ya je sa odan abincin nan. Na san ma yanzu yana hanya zai kawo maka, yi haƙuri.
Kaga, ka yi haƙuri Faisal. Zan ɗauki matakin da ya kamata.
Ok Daddy.
Sadiq, abin da nake so da kai guda biyu ne. Na farko shine ku bashi kulawa, na biyu kuma ka tabbatar yana koyan aikin nan, ko in ce ya koya yadda ya kamata, saboda abin da ya kawo shi kenan. Saboda idan banda ya kallafa wa ransa yana so sai ya zama marubuci, babu abin da zai kawo shi irin wannan gida. Na fatan ka gane. Ka yi haƙuri, zan tabbatar sun gyara.
Yawwa, assalamu alaikum. A'a. Sannun ku da zuwa, ashe har kun ƙaraso.
Eh, muna ciki aikin
To, alhamdulillah.
Ai na gaya maka yanzu nan baba zai dawo, gashi nan ya samu.
Haba, haba. Wannan abinci da shekar wahala yake. Da kyan na samo shi, ga kafirar tsada. Barkan da kowaye cikin ware ne?
Cikin biryani.
To kuma dai komai gashi nan dai. Zo mu je ciki.
Wannan shine abincin da za a ba ɗan nawa?
Eh, shine.
To bari in ɗanɗana na ji ya yake ko, saboda ba kowa ne suka iya dafa wannan abu. What? Me wannan? Wannan jagwalgwalin kuke ba ɗana?
Kuɗi na, kuɗi.
Baba?
Eh? Kuɗi na, kuɗi, nukud, nukud, kuɗi na.
Baba?
Sadiq, ban da buri wanda ya wuce in zama babban marubuci kamar ka.
Kar ka damu. Za ka iya fi na ma in dai ka mai da hankali.
Da gaske kake, Sadiq?
Ba dai kana fahimta ba? A hankali za ka zo gurin. Na ga kai ma kana da baiwar rubutu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a, kai sannun ku fa. Ana ta aiki sosai.
Eh wallahi baba.
Faisal. Sannu ko?
Yau sannu.
Sannu sannu.
Baba, za ka fita ne?
Eh, zan ɗan fita in ɗan sha iska ne. To madalla. A mai da hankali ko? Yawwa, a mai da hankali. Yawwa.
Alhaji.
Manaja.
Alhajin Allah.
Salamu alaikum. Kai ne dama?
Ni ne Alhajin Allah.
Ikon Allah.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya gida?
Kwana biyu, alhamdulillah.
To masha Allah.
Sannu sannu.
Masha Allah.
Allah sarki. Ai tun lokacin da ka kori Sadiq, ne ba mu sake haɗuwa ba kuma.
Manaja, wannan abu duk abu wannan zancen. Yanzu ma dai ni abin da ya kawo ni.
Na'am.
Zuwa ne in bai da Sadiq bakin aikinsa.
Ka mai da Sadiq bakin aiki?
Ƙwarai kuwa, Alhaji.
Ikon Allah.
Eh.
To zo mu je nuna maka wani abu.
Lafiya?
Lafiya kalau, zo mu je.
To.
Yawwa.
Alhaji. Alhaji.
To ga su waye can?
Na ga Sadiq.
Yawwa.
Yana rubuce-rubuce nasa da ya saba shi da abokinsa.
Madalla. To wannan rubutun ba irin na wanda ka sani ko aka saba yi ba ne. Idan Allah Ubangiji ya sa ya kammala wannan rubutun, ai ina ganin in ya ƙera ɗan wani kamfanin nasa, za ka iya zuwa kai aiki a gurin.
Alhaji, ban gane ba. Ni kuma ni zan zo ne manajan ɗin kamfanin kuma Sadiq?
Allahu akbar. Zo mu tafi. Ai wato shi sha'anin rayuwa, wato ai baka sani ba.
Na.
Eh, yawwa, shi sha'anin rayuwa yadda take.
Na.
Wata rana sai ka zama manaja. Haka zalika kuma wata rana sai ka zama manajan wani. Sai kuma wani ya zama kai ne kana aiki ƙarƙashinsa.
Ni fa Alhaji ban gane ba.
Eh.
Wai na zo wurinka ne ka ci min mutunci?
Alharam. Haram.
To in ba haka ba menene?
Ba wani magana cin mutunci dai manaja. Kai ga a sauka lafiya na yi masallaci.
Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa.
Ga labarin ka nan na gama rubuta shi.
Wow. Sadiq, wai dama ka iya irin wannan rubutun kake zaune a ƙasan nan?
Ai bai kamata ma ka yi santi ba yanzu sai ka gama karantawa.
A'a ba Sadiq, ai tun a yanzu Sadiq ka biya ni.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba.
Me kenan?
Yawa maganan credit na za mu yi da shi.
Wani credit kenan?
A dole sai ka rubuta sunana a jikin littafin a matsayin marubuci.
Amma ni ma za ka sa sunana a jiki.
Eh, zan sa tunda mun yaka da kai tun farko. Amma fa ka san shi credit fa wani abu ne wanda idan mutum ya yi ma aiki, wani ma in baka sa ba sai ya kai ka ƙara.
Eh, haka ne, na fahimta.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, kai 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 Sadiq, Faisal. Kai, masha Allah. Yaya ake ciki?
Yau dai mun kammala rubutu.
An kammala? Kai jama'a. Kai. Allah sarki, kun ga baba ya dan taka ko? Rabona da rawa tun ina ƙuruciya.
Ka ce baba kai ma ka ɗan taka.
A ƙwarai kuwa na shashi a wannan zamani, amma yanzu dai alhamdulillah. A Sadiku, yaya maganar biyan kuɗi?
Eh, ai saura kwana ɗaya rage a kwanakin da suka yi ba.
Allah sarki, dan ina da gobe saurin zuwa. Aka yi kwanaki ma da ɗan dama bare wannan ƙwaya ɗaya kawai da ya rage, Allah ya nuna mana.
Gaskiya ne.
Ai baba.
Na'am.
Bayan kuɗin da daɗi na zai bawa Sadiq.
Eh.
Ni da kaina zan ƙara mai a cikin kuɗi na baba.
Allah ya maka albarka ɗan Faisalo. Taso mu je, zo mu je in maka shimfiɗa yau da kaina.
To shi kenan baba.
Kai kwanciyar ka huta. Kai madalla. Allah sarki.
Kai, kai jama'a. Baba da kuɗi? Wanda yake kuɗi fa abun so ne, dai mutum bai samu bane dai ya ɗauna annabawa.
Yawwa.
Baba?
Eh?
Baba?
Na'am, ya ka taso mutumin dai ya zo ya sallah yau, kaga ita ce rana ta ƙarshe. Ya kamata ya zo ya sallah.
Baba, akwai matsala fa.
Kai to Allah can. Mu da muka yi order bow da matsala. Me naka ne janyo mana ita?
Baba.
Me ne?
Faisal ya gudu.
Me?
Subhanallah baba.
Ya gudu.
Baba.
Ya gudu. Faisal.
Ya tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, ya garin dai kai, ya yau noma?
Yau noma alhamdulillah. Ta ji alamun kamar rana ta yi zafi ne ma sosai haka.
Eh, gaskiya ne.
Sakamakon tunda da wuri muka fito gona.
Kai. Wannan lafiya kuwa?
Ina fa lafiya. Kuma da alamun kamar baƙo ne a garin nan.
Kai, to Allah ya sa dai lafiya. Irin wannan gudu haka?
Amin summa amin.
Allah ya rufa asiri.
Amin amin.
Sannu dai baba.
Sannu da aiki.
Sannu da aiki. Sannu. Kai.
Madalla.
Allah ya rufa asiri.
Amin amin.
Irin wannan gudu?
To, gaskiya ni ma dai abin ya bani mamaki.
Kun dai san dalilin da ya sa na kira ku nan na tara ku ko? Ku ne kuka fi kowa sanin shige da ficen gidan nan. Amma sai gashi abin mamaki ɗaya daga cikin inmate ɗinmu ya gudu. Saboda haka ina so ku mun bayani ta yaya aka yi ya gudu a wannan gida, musamman kai ka gaya mun ya aka yi.
Ranka ya daɗe, ba mu ji daɗin abin da ya faru ba. Wannan tsautsayi ne.
What? Wannan abin kake kira tsautsayi? Wannan abun? To abin da nake so in gaya maka shine abin da zai biyo baya idan wannan maganar ta fita baka isa ka kira tsautsayi ba. Domin fitina ko kuma sifar da take tattare da wannan abun. Abin da nake so in gaya maka shine maza maza ka je ka haɗa search party a fita duk inda za a je a tabbatar an dawo da Alhaji Sada gidan nan ya ci gaba da zama a inda ya dace da shi. Daga baya kuma za mu gudanar da bincike domin bai isa yi wannan abin ba sai da haɗin kan wasu daga cikin ma'aikatan gidan nan ko kuma wani. Kuma ya zama dole mu gano wane ne mu kuma masa hukuncin da ya dace da shi. Na fata ka fahimce ni.
Ka yi haƙuri sir, za mu iya ƙoƙarin mu ga ta yaya aka yi wannan matsalar ta faru.
Ba wannan ba ne damuwa na, babban damuwa na shine Alhaji Sada a je duk inda ya shiga a dawo da shi gidan nan. Kuma bana buƙatar magana nan ta bazu. In ya so daga baya za mu zo mu gudanar duk binciken da mu gudanar, mu yanke hukuncin da ya dace. An fahimce ni koya? Ku fita da Allah, ku fita maza, bana son ganin ku a wannan wajen. Ku fita, ku fita, ku fita.
Hello?
Jibade?
Ina jin ka.
Wai har yanzu Alhaji bai ƙaraso ba ne?
Wallahi bai iso ba har yanzu.
Kai kana ina yanzu?
Ina gurin tun jiya da daddare har yanzu.
Anya Jibade, inda ya kamata ka tsaya ko nan ka tsaya?
A nan na tsaya. Domin daga jiya zuwa wayewar garin yau na duba wajen nan ban san adadi ba.
Jibade, ya kamata ka ɗauko takardar nan ka ƙara duba ta da kyau, ba mamaki kai inda ka tsaya ba ne ya kamata ka tsaya ba. Ya zo ya tafi yana ta neman kai ba gan shi ba, kuma kaga idan ya tafi inda ba ya kamata ka tsaya ba lalle ba ne ku sadu.
A daidai gurin na tsaya. Ban dai san abin da ya riƙe Alhaji da har yanzu bai ƙaraso ba.
To shikenan Jibade, in dai ka tabbata kana daidai gurin, to ka zauna ka ci gaba da jiransa, insha Allah zai zo ku haɗu. Ka ci gaba da jiransa.
Ok to.
Wayyo Allah na. Wayyo Allah. Wayyo. Kai, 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 kai. Wayyo Allah na. Wayyo, ai, wayyo Allah. Wayyo. Wayyo. Ta nan na fito? Ba wannan bace ba. 100. Eh.
Tsira sunan labarin. To amma menene yasa aka yage feji ɗaya a ciki? Amma kun san dalilin?
No, sir.
No, sir.
Saboda a nan map ɗin gidan yake.
Kuma ranka ya daɗe, a daidai lokacin da ake zargi Alhaji Sada ya gudu, aka ɗauki wutar gidan. Bayan wani lokaci aka dawo da ita. Kuma a binciken da muka gudanar, akwai gurin da aka yanke waya, kuma a iya ɗakinsa kawai aka ɗauke wutar.
Ranka daɗe, wani ƙarin bincike da na yi a katangar ta can jiki, na ga an yanke wata waya. A nazarin da na yi, ta nan Alhaji Sada ya yi escape.
To kaga wannan na nuna maka cewa aiki ne na ɗaki da ɗaki, aiki ne na haɗin kai. Kuma wannan shi yake tabbatar maka da cewa akwai haɗin bakin wasu daga cikin ma'aikatan gidan nan, kamar yadda na yi zargi a baya, bisa ga bayanan da kuka binciko mana.
Sir, kamar a bangon littafin akwai sunan marubucin.
Sadiq marubuci da kuma Faisal. Waye Sadiq marubuci?
Aikata kairi ka girba alkairi, alhaki ake gudu, ake gudu, alhaki ake gudu. Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataya ne a kaina. Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki,